Gwamnatin Obasanjo ko ita ce sahun gaba wajen yaƙi da Ja'far Mahmud Adam. Idan kai baka sani ba, tafi kan intanet ka sa sunan Sunusi Lamido Sunusi, gwamnan banki na yanzu, kaga cewa in ba shi yake wakiltar gwamnatin Obasanjo ba a wancan lokacin wajen yaƙi da Ja'far Mahmud Adam. Je ka kawai ka sanya a cikin duk wani search engine, ka sa Sunusi Lamido Sunusi, ya ɗauko maka. Za ka ga documents da dama waɗanda Sunusi Lamido Sunusi ya rinka raddi da sharri da ƙazafi a madadin gwamnatin Obasanjo zuwa ga Ja'far Mahmud Adam. To wace gwamnatin Ja'far Mahmud Adam yake wa aiki? To ina ga kwatin da anan Zaria Albani yake wannan maganar, ya kamata duk wanda ke Zaria a shaida cewa wace gwamnati ce ke tare da Albani, wace gwamnati ce za ta ce Albani ne mata aiki, wace gwamnati ce za ta ce ta wa Albani wani abu. Babu abin da ya haɗa mu da wata gwamnati balle mu ce wai saboda mu muna ƙarƙashin goyon bayan wata gwamnati ne. A'a, mu Ƙur'ani da sunna ɗin nan da muka ce muna karewa, shi muke karewa, kuma in muka tashi kare su ba mai wa kowa kara. Ya kamata kowa ya fahimci wannan, iyakar ta kenan. Don haka duk wanda ya taɓo su, bar ganin muna tare da kai shekara 50, in ka taɓa Ƙur'ani da sunna a yau, ba za a kai sallah asuba ba, za mu yi baran baran da kai, sai dai in ka dawo, don dama abin da kaɗai zai haɗa mu da kai kenan. Don haka Malam Ja'far Mahmud Adam ba malamin gwamnati ba ne.